Ƙungiyar Tsangaya Modern Association ta ƙasa reshen jihar Katsina ta ziyarci tsangayar Malam Abdulrazak da ke ƙaramar hukumar Ingawa a ranar Laraba 5 ga watan 6 na shekarar 2023. Shugaban ƙungiyar na ƙasa, Ambassador Dr. Saida Hassan, ya ziyarci ƙaramar hukumar ta Ingawa da ke jihar Katsina domin ganawa da shugabannin ƙungiyar na jiha akan yaɗa manufofin ƙungiyar. Da yake gabatar da jawabinsa, shugaban ya ce:
Yanayin yadda muke tafiyar da harkokin namu gaskiya yana buƙatar gyara na tsari. Idan yana da cewa abin da ya sa ku yi haƙuri, I'm sorry to say, yan boko suke rena mu. Su abin da suke kallon mu, mu mutane ne kawai a zube, ba mu da tsari. Kullum dan boko abin da yake kallon mu da shi kenan. Ba abin da yake kawo ka mu kanmu in mun yi organize din juna, mun tsara juna, ko mu haɗu za mu yi abu kaza. Ba mamaki in dan boko ne suka haɗu ne za su yi wannan abu yanzu, ba wanda zai fita daga nan, doka ce. Na ɗaya kenan, don kowa yana da uzuri a yau rana daidai, kowa zai ajiye uzurinsa. Idan 'yan boko ne suka haɗu a nan za su yi wannan mitin, ba wanda zai ɗaga waya. Ko matarka take kiranka dole ka kife ta, ba za ka ɗaga ba. Doka ce. Saboda me? Annizam, malaman da suka yi karatu a gaban su nake, abu ne wanda aka yi a tsari. Wani baka san laluran da yake tare da shi ya bari ya zo nan ba. Ni yanzu na yi magana abin da na bari yanzu na zo nan, sai an tausaya min har sai na losing dan canjin zan sama maka na hakura, ban tsaya na take ta ba. Kuma na rantse muku da girman Allah ya bai kasa miliyan 10 ba, amma haka nan na hakura na bari na taho. Saboda me? Saboda darajar Alkur'ani. To kafin mu ce komai, ya kamata lalle in mun ce za mu yi abu, ya kamata a same mu a jajirce, a tsaye. Ni yanzu ban kiba daga nan in ce a ɗauko min wata mota a kawo min daga nan na ajiye wannan, ko in ce a mai da wannan gida na sake wuce gaba ba. Akan wannan aiki ne aka na ɗaura. To ya kamata duk abin da muka zo yi, yan uwa, mu yi shi a tsare kuma a dunkule, wanda in suka ange mu a wani waje muna yi, su san cewa ai wayannan sun san abin da suke kuma da gaske suke yi. Domin na zauna da su, ni na shiga cikin su yanda ka san sukari da aka jefa a cikin fura aka na shiga yan boko. Na shige su nan kasan, na shige su a wasu ƙasashe, na shige su. Kai, akwai manya da ina son gansu ma ba na neman su a nan Najeriya, sai na ji mutum an ce ya tafi kasa kaza, ni ma sai in buga passport sai na tafi. To za a gan shi a can a ra'a, ba wanda zai ture ka, ba wanda zai hana ka ganin shi. To na yi irin waɗannan mu'amaloli, to ya sa na fahimci abin da ya sa suke kyaman mu. Idan muka ɗauko abu sai su ce kai da Allah ƙyale su, kamar wata kalma da Obasanjo ya faɗa, ya ce ai kaji ne kawai da ka watsa musu dawa tsaba shikenan. To aka muka mai da kanmu da su. Sannan abu na biyu, mu ƴan uwa, mu'amalar mu tsakaninmu da juna muna ba mu haka, ba mu zama wa atasmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ba. Yanzu ba nan muke ba, yanzu in wani abu ya samu ɗaya daga cikin mu yanzu, wallahi kowa kaucewa zai sa bashi daga shi sai iyalansa yana fama. Mu mutane tsangaya da muke yin haka, akwai kungiyoyi na Izala a Najeriya ba sa haka. Akwai ƙungiyar Tijaniya, su ma 'yan dama dama kaɗan kaɗan. Akwai ƙungiyar 'yan Shi'a, ba wanda suke da haɗin kai mai irin na 'yan Shi'a, ko za mutu za tafi. Amma a yanzu a nan muna zaune na za a ce malam ne an kai karasa police station, wallahi ba wanda zai je.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban ƙungiyar na jihar Katsina, Gwani Mas'ud Rafin Daɗi, ya ce:
Ita maganar tsangayar nan da ake ta yi kullum, tsangaya, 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 maganar da ake ta yi kullum kullum kullum, modern tsangaya ɗin nan, to muna ta ƙoƙari cikin ikon Allah mu ga an zamanantar da wannan tafiya tamu, saboda cece kuce da muke ta samu a wurin mutane na gari da gwamnati da sauransu. Saboda mu kanmu idan muka tsaya muka duba, za mu ga eh lallai ya kamata mu zamanantar da abin nan, kamar yadda muka samu abin nan tun daga iyayenmu, kakanninmu. To yanzu zamani ya zo, muna so mu ƙara tsaftace abin, dama a tsaftace yake. Muna so mu dai modern ɗin da ake cewa mu zamanantar da shi. To shine muke ta zuwa local government, local government, unguwa, gari gari haka, muna tunatarwa, muna faɗakarwa. Muna so mu jawo 'yan uwanmu a haɗu, mu haɗa kanmu. Duk sadda kai ya haɗu, to in Allah da ba wanda zai zo ya ƙara huda mu. To amma abin da muke so, wannan tafiya mu yi ta lillahi, mu sa Allah a cikin ranmu, kuma kowa ya shigo ya ba da gudunmuwarsa iya ƙarfinsa. Sannan kamar yadda sakatare ya magana, lallai ne abin da ya dace a gwamnati da masu hannu da shuni shigo cikin wannan hanya, kowa a cikinta ya tashi. In dai kai musulmi ne, ka san Qur'ani gaskiya ne, kuma kowace irin aƙida kake yi, daga nan ka fita.
Kowace irin aƙida kake, daga tsangayan nan ka fita. To abin da muke kira ga 'yan uwanmu, da Allah mu zo mu haɗa kanmu. In Allah ya yarda wannan tafiya ko bayan ranmu za a yi mana addu'a. Ko bayan ranmu muna so a taimaki yaran nan ne, muna so a taimake su. To duk kaga abu ne wanda lallai sai kowa ya shigo, da gwamnatin da sarakuna da masu hannu da shuni da kowa da kowa, in dai kai musulmi ne. To shine muka kawo ziyara wannan babban tsangaya mai albarka ta garin Ingawa. Daga shugaba na ƙasa shi ma ya taso tun daga Kano ya zo don mu gabatar da wannan program, mu ɗan tunatar da mutane akan halin da tsangayoyinmu suke ciki, kuma a kawo mana ɗauki, tunda ita wannan hanyar babu abin da ya fita. Duk wannan masifun da kuke gani ana fama da su, sakin Ƙur'anin ne da aka yi. Duk abin da kuke gani yana faruwa yanzu, kuma waɗannan yaran da kuke gani, waɗannan makarantun, su Allah ke kishi, su kaɗai Allah yake gani yake ƙyale mana, yake ƙyale mu. In ban da waɗannan yaran da Ƙur'ani nan da muke ta ƙoƙari kullum kullum, ba dare ba rana, ba ruwa ba sanyi ba me, in ban da shi da tuni an girgiza ƙasar nan, kowa ya tashi. To a taƙaice dai ba zan tsawaita ba saboda ga shugaba, ina ma kowa fatan alkhairi, ina muku marhaban, kowa ƙofa buɗe take, kowa ya shigo cikin wannan abu, kowa ya shigo ya ba da gudunmawar shi, da addu'a ne, da abin aljihunka ne, da komai, da shawara. To a ƙarshe nake cewa yadda muka haɗu wurin nan lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya, kuma Allah ya tabbatar mana alkhairi.
Shi ma a nashi jawabin, mai tsangayar Sheikh Gwani Malam Aminu Abdulrazak ya yi ma ƙungiyar fatan nasara, ya ce wannan tsangaya lokacin wancan mulki ana ba da abinci da kayan koyon sana'o'i da tallafi daban-daban, amma yanzu ba a badawa.
Mun ji daɗi ƙwarai, mun yi farin ciki matuƙa akan wannan babbar ziyara da wannan ƙungiya ta kawo mana, ta same mu. Mu ma dama kullum shauƙin da muke kenan mu samu irin wannan goyon baya. To alhamdulillah, kamar yadda shugaba ya bayani na ci gaban tsangayu da wannan tsangaya, alhamdulillah, wannan certificate na makarantu, lallai wannan makaranta ta tsara certificate nata, duk kuma hanyoyin da ake bi, local government da education, duk mun je an sa hannu an tabbatar. Duk ɗalibin da ya sauka a wannan makaranta za a ba shi certificate, an mana stamping wanda za mu buga da komai da komai, a ba shi certificate ya yi sauka Alƙur'ani a wannan makaranta. Kuma akwai tsarin karantarwa na ɗaliban maza da ɗalibai mata. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ƙwarin gwiwa da shugaba ya ƙara mana akan wannan tafiya. Kuma shi girmama Alƙur'ani ai wajibi ne ga dukkan musulmi, musamman mu nan 'yan arewa, akasari dukkan mu musulmi ne, 'yan kaɗan ne wanda ba musulmi ba. To kuma sai kasance abin da manzo Allah ya ce a girmama sai aka wulaƙanta shi. Inda manzo Allah ya ce ikrimu ahlullahi, a girmama ahalin Allah. Sahabbai suka ce ahlullahi ahalun Allah na da iyali ne? Sai manzo Allah ya ce ahlullahi hamil Qur'an, wanda suke riƙe da Alƙur'ani su ne ahalin Allah. A dukkan halittun Allah ba wanda Allah ya zaɓa ya ce iyalin shi ne sai masu riƙe da Alƙur'ani. Kaga a duniya ba wani maɗaukaki a gurin Allah.
Daga cikin tawagar akwai shugabanni na ƙananan hukumomi irin su Malam Adam daga ƙaramar hukumar Kankiya, sai Gwani Malam Shu'aibu Liman Indoma, sai sakataren ƙungiyar na jiha Ɗahiru Tijjani da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan. Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.